Thunder Blowers Online TV. Thunder Blow.
Yanzu mu ɗauki matsalar tsaron nan, dynamics ɗinta, abun da ba a taɓa samu ba a jihar Zamfara, yanzu an fara samun tashin bom a cikin jihar Zamfara. Jiya tsakanin matahiya, tsakanin Gwashi zuwa Gurusu, bom ya tashi. Yau ɗin nan ma wani ya sake tashi again at the same location na Bukkuyum. A wani irin dynamic kake ganin wagga matsalar ta tsaro ta kawo mana? Tun ana magana harbi da kai hari, yanzu ana magana bom ya fara tashi Zamfara.
Ai dama ko can asali duk waɗanda suke so su tada rigimar su, suke su halaka mu, su halaka ƙasar, target ɗinsu ai ba maganan ma banditry ba ce. In fact, ba su taɓa tsammanin yanayin ma za a kawo wanga lokacin ƙasa ba ta yabuce ta wace ba, musamman arewa.
Subhanallah.
Ka gane? Haka duk wanda ya san abin da yake bai mamaki dai an shigo da wannan abubuwa. Illa dai yanzu kuma wannan ni abin da na ɗauka, kamar suna try ne su yi testing will na shi wanga sabon minister.
Subhanallah.
Ka fahimce ni ko?
Ƙwarai.
Shi suke kalubalanta. Ba ka ce kai tsohon soja ba ne, ba ka ce ko zuwa baka shahi ba, an naɗo ka wai ka taho kai magani. To bismillah, ka tsaye ba ta haka nan. Ai can baya ba su yi ba ko?
Eh.
Yanzu sun kai ko? They are daring him.
To yanzu abin
Kuma insha Allah ina kyautata zaton ya fahimci hakan.
To abin da nika son ka fahimta, complex nature na dajin nan na Bukkuyum, saboda bodan mu da Zuru da kuma wani barayi na Neja. Yanzu abin da zargi ka cewa kamar ana tunanin akwai yan Ansaru cikin dajin nan, akwai Lakurawa cikin dajin nan, sannan ga bandits.
Haka gama kowa ma akwai kowa ne ma su sojojin Najeriya da jami'an tsaron Najeriya sun san shi, sun san inda yake, sun san mai kawo mai kaya, sun san da inda aka kawo kayan, sun san in ana son kama shi wanda za a yi. Malam, ina son in tambayi ka, nawa duk abin da kake magana local government bata wuce huɗu ko biyar ba ga sojojin Najeriya. Wallahi ko a zarangiya zarangen nan na wargin na hole ka riƙa hannu na ya riƙa, za a yi a riƙa, sojojin Najeriya suna kewaye su su sijin nasu in an tashi. Amma ka fahimce ni ko? Don haka ni as far as I'm concerned, na haɗa maka mutanen ga they are daring the new minister, suna kalubalanta ta, yana kuma ina mai fatan insha Allah zai respond appropriately, ko in ce sojojin Najeriya za su respond appropriately. Ko ba komi dignity nasu ne za su karewa, su kare mai gidansu da an ka aza don ana ganin ya iya.
To yanzu matsalar ga again ta abducting ɗaliban makaranta ta dawo nan. Yanzu makwabta da mu, kaga abin da ya faru Maga. Makwabta da mu again, kaga abin da ya faru Niger. Sannan kuma abun ga yana da consequential implication because wasu jihohi na arewa sun fara rufe makarantu. So kana ganin wace fica kake kallon mu arewa in an kai ga ana rufe makarantu na gwamnati gaba ɗaya kaf?
A to ai su wancan yanzu ne ta kai gare su, mu ya mun daɗe rufe da makarantu. Dakta, bari in gaya mana abu, ni ko shekaran jiya da na biyo hanya, kullum na biyo hanya na sai hankali na tashi. Abu ne lura da shi, in ka ɗauko tun daga Wanzamai, in ka dire har me sunan Bisalam take ko Masa iyakar Zamfara.
Allah makarantu.
Kusan duk makarantar ƙauye wadda a ƙauye, ka duk makarantun mun da bisa hanya, ba cikin manyan garuruwan mu ba, za ka iske bare kuka ne na soja ko na mobile.
Nan dai sai ka zo irin yan kar za ka ga makarantun Katsina na function.
To abin da zaka tambaye kanka, shin yaran nan ka san dai bai yiwuwa a zanna tsaka da yara da soja cikin makaranta?
Ba zai yiwu ba.
Ko yaran nan suna ina?
That is the question.
Irin makaranta yanzu ka ce irin makaranta babba irin ta Magazu, soja na cikin ta, duk ɗimbin ɗaliban nan suna ina? Kai ka san ba a karatu.
Wanzamai haka ga su sauro nan cikin ta.
Wanzamai haka. Kannan wannan not to talk of makarantun nan mu da a in the remote areas na ƙauyukan wanda ni na sani Maradun local government duk makarantun nan mu da a ƙauyuka tun daɗe ruhi, kuma ina ɗaliban suke na sani ba.
Boarding schools gaba ɗaya rufe.
Kaga ba a karatu. Wato bayan wannan kashin mun da ake yanzu, to akwai wani generational gap da an ka saka muna na ilimi wanda in ba Allah ya tsare mu ba, matsalar da za mu fuskanta can gaba wallahi ba karama ba.
To amma za ka yi mamaki gwamnatocin gaba rake hentin makarantu Ana upgrading.
Shi ba su da azanci. Ba wani upgrade.
Shi ne nace ana ta hentin makarantu.
Wato ka gane, kamata ya a ce to kaga nan ne gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi da shigo lokacin da ita gwamnatin tarayya take ƙoƙarin ta ba da tsaro a wurare, to kamata ya gwamnati ta fara tunanin to su ko ɗaliban nan a samu musu alternative, ko kuma Yanzu in dai za a sa soja su yi kusan shekara 5 ga makaranta, to me zai hana a yi masu ginin wuri kusa da makarantar, a yi masu barikin su ko ta Shi soja ba ruwa ne, su koma can a ci gaba da karatu.
Sai su zama kamar tsaro.
Kaga ma sun ba da tsaro a yi karatun wurin. A sai ka kwashe ɗalibai ka kora su gida, ka aza soja wurin nan, kuma ka ce kana maganin matsala wadda asalin ta ma jahilci na. To akwai buƙatar gwamnatoci na jiha da gwamnatin ƙananan gwamnati su shiga taitayin su. In ba haka nan ba, wallahi prosperity zai jajan nasu.
To amma kana ganin ba buƙatar educational summit a arewa?
Shi To kai ba kuwa ba wa summit ba, mutanen da kila mutum biyu ba su zanna su yi tattauna kamar ba ha magana ilimi a gaban su mai yawa.
Summit misali. because idan
Abinda kawai a gaban su shine siyasa da sata. Da za a yi aikin biliyan 1.5, a yi shi biliyan 2.5, a ɗauke biliyan 1, za a ci zaɓe, a ci gaba da sata kuma.
Thunder Blows Online TV. Thunder Blow.